Wannan hanyar da kuke gani dai ita ce hanyar Mubi na jihar Adamawa, wacce aƙalla mutane sama da miliyan 1 ke rayuwa a cikinta. Mubi dai ta shahara ne a fannin harkar kasuwanci, noma, kiwo da dai sauransu. Domin kuwa jihohi da ma ƙasashe da dama ne ke ƙulla alaƙar kasuwanci da ƙaramar hukumar Mubi. Ƙasashen dai sun haɗa daga Kamaru, Chadi, Kotono da Togo da dai sauransu. Manyan motoci na yawan shige da fice a yankin, duk da irin hasarar rayuka da ma dukiyoyi da ake fuskanta sakamakon rashin kyawun hanyar. Ko da wannan motar da kuke gani ta faɗi a wannan hanyar, ta ɗibi gyaɗa ne daga ƙaramar hukumar Mubi zuwa kasuwar Dawanau na jihar Kano. Hanyar Mubi zuwa Yola dai hanya ce mai tsawon kilomita da aƙalla ya kai sama da 200. To wai ko menene ma matafiya ke faɗi akan wannan hanyar?
Shine hanyar cin abincinmu, mu ci mu sha, mu taimaki wasu, mu taimaka ma sauran wanda ba su da ƙarfi a ciki.
Gashi mun tarar da motar ku ta faɗi a wannan, tun yaushe motar nan ta faɗi?
Motar nan jiya da daddare ta faɗi.
Jiya da dare. Kuma gashi na ga gyaɗa ne aka ɗibo.
Eh, gyaɗa ne aka ɗibo daga cikin kasuwa za ta je Kano. Tsara dai ta gefen mota kan sai abin da aka je aka duba a gareji. Dan bodi ya ɓalle, kan mota ya rabu da bodi.
Gaba ɗaya.
Eh, bodi kuma ya lankwashe. Gilas ya fashe. Takaicin mu dai Allah ya riga ya kawo mana sanadi da kaddara. Bayan da za mu iya sai dai mu rungume sa hannu biyu. Muna kira da gwamnati ta taimaka ta duba ta zo ta gyara mana hanya. Da yanzu muna using a cikin hanya, wasu ma suna duba kamar ba a Najeriya muke ba. Kamar muna zuwa ne foreigner daga wani fili mu zo mu yi sunkulla, kuma mu muna 'yan Najeriya.
A gaskiya kan komi dai da sanadi, kaddara kuma baya wuce ranarsa. Amma kan sanadiyya musabbabin faɗuwar motar nan rashin kyan hanya ne.
Shi ne dalilin da ya sa motar ta faɗi?
Eh, a gaskiya dan makaifa ne ta shiga yayi yawa, rashin kyan hanya ne gaskiya. Komi dai da sanadi, tsautsayi baya wuce ranar shi, amma dai rashin kyan hanya ne. Ka ga makaifan da ta abin nan wallahi.
Yanzu a wannan faɗuwa da ta yi, za ku iya ƙiyasta asarar da za ku yi a wannan wurin?
Kai, ai kawai asara dai, he dai kawai yadda Allah ya hukunta ka, amma he dai abin da Allah ya yi.
Gashi nan mun zo dai akan mun zo da ma'aikata za a gyara kayan, har yanzu ma wani neman wani mota ma ƙara zama mana. Yanzu dai muna nan muna fafutukar neman wani mota.
Wadda zai kwashi kayan ko kuma zai ɗaga wannan mota ɗin ma kenan.
A yanzu sai an fara kwashe kayan tukunna. In aka gama kwashe kayan yanzu sai a ƙara neman wani mota wanda zai ɗaga motan, don motar ne ya riga da ya kwanta kamar rami.
Wannan hanyar dai tun ba yau ba an jima ana tatsuniyar cewa an ba da aikin wannan hanyar. Domin kuwa tun a zamanin Olusegun Obasanjo na biyu, ko da a wannan lokaci na shugaba Muhammadu Buhari, an yi farfagandan cewa an ba da gyaran wannan hanyar. Fata dai Allah ya sa ba da wannan hanyar za a sake zawarcin ƙuri'un talakawa na shekara ta 2023 ba.